Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So ga bidiyo ga waɗanda za su yi transfer ɗinsu zuwa ga wanda za su siyarwa USDT ɗinsu bayan sun mayar da DOGS ɗinsu USDT. So insha Allahu a wannan bidiyo za ku fahimci gaba ɗaya na kowace exchanger, duk kusan iri ɗaya ne, ko Binance ce da kai, ko Bitget ce da kai, ko Bybit ce, ko OKX ce, kai kuma wace exchanger ce, insha Allahu duk kusan irin abu ɗaya ne, wanda za ka ga suna rubuta withdraw a wajen yin transfer ɗin, inda za ka yi wani transfer, musamman waɗanda suke so za su siyar da USDT ɗinsu. So bayan ka riga ka shigo cikin exchanger ɗinka kamar haka, so za ku ga wannan Binance ce wanda da ita za mu yi wannan bidiyo insha Allahu. So gashi nan, in ka shigo sai ka zo ka zaɓi nan gurin da aka rubuta wallet. Wata exchanger ɗin za ka ga an sa asset, wata za ka ga wallet, to duk abu ɗaya ne, kawai sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa wajen wallet ɗinka ko exchanger ko kuma a wajen wallet ɗinka ko asset, za ka ga asset ɗinka da kake da su. So a nan haka za ka je ka nemi spot. Wata exchanger ɗin ma za ka ga duka sun fito ma a jere, so amma tunda a spot ake sawa, sai ka je ka nemo spot. Yawanci DOGS ɗinka in kai siyar da shi zai koma kan spot na USDT ɗinka. So za ku ga a guri an rubuta, a tsakiya an rubuta withdraw. So ba wajen transfer za ka shiga, wajen transfer internal ne, in za ka mayar da coins ɗinka zuwa wata wallet ɗin ne, funding wallet ko spot wallet, to a nan ne ake amfani da transfer. To amma nan wajen withdraw za ka taɓa. So da ka taɓa withdraw zai nuna maka coins da kake da su. So muƙaddara daman ka siyar da DOGS ɗinka ya koma USDT, so za ka USDT, sai ka taɓa shi. Sai ka zo, in ka taɓa shi, kana taɓa abin da ka taɓa zai nuna maka wannan window ɗin guda biyu. So box ne guda biyu, akwai na send via crypto, akwai kuma send via email, phone number or ID. So sai ka taɓa wannan idan da phone number ɗin mutum za ka yi amfani, ko da ID ɗinsa, ko kuma da email. So a nan gurin dama wasu za ku ga suna ba da ID ɗinsu, so kawai sai ka yi pasting ɗin ID ɗin mutum a nan. Idan kuma ba ID ba ne, a nan za ka yi pasting ɗin ID. Za kuma ka iya taɓawa, zai baka option na phone number da email, sai ka sa email idan email mutum ya baka, idan ID ne ya baka. So amma an fi ba da ID, kawai sai ka sa ID ɗin mutum a nan gurin saboda gudun kuskure. In aka baka ID ka kwafo shi sai ka sa. In ka sa ID ka taɓa nan gurin, za ka ga wato sunan mutum ya fito da komai, sai ka taɓa max idan gaba ɗaya kake so ka tura masa USDT ɗin naka ya siya. Idan kuma ba gaba ɗaya bane, za ka iya ragewa. Nan wajen note kuma za ka ɗan iya rubuta wani ɗan bayani haka. So sai ka rubuta, kawai sai ka sako ƙasa, za ka ga an rubuta send, kawai sai ka taɓa send. Kana taɓa send ɗin nan, za su tura maka OTP a email ɗinka da kuma phone number ɗinka, sai ka je ka sa. Shikenan, insha Allah zai tafi transfer successful. Shi kuma zai je zai yi receiving ɗin wannan USDT da ka tura masa, sai ya turo maka naira ɗinka. So sai kuma hanya ta biyu ta via crypto wanda mutane sun fi amfani da ita. So gashi nan, sai ka zo ka taɓa, a misali in USDT ne, ka taɓa USDT ɗinka, so zai kawo ka nan gurin, sai ka zaɓi wato na farko wanda shine ake amfani da wallet address, wanda za ku ga yawanci wasu sun fi ganewa su karɓi wallet address ɗin mutum. Gashi nan, sai ka taɓa wannan send via crypto network ɗin. So zai buɗe maka inda za ka je kai pasting na wallet address. So wannan gida na farko da aka rubuta address, wato wannan na farkon kenan, a nan za ka yi pasting ɗin wallet address ɗin wanda kake so ka siya da USDT ɗinka. A misali ya turo maka ta WhatsApp, tunda ta WhatsApp ake yawanci turowa, sai ka shigo kai kwafi. Kowa ya san yadda ake yin kwafi a WhatsApp. In ka shigo ka kwafi wallet address ɗin, kawai sai ka zo ka yi pasting ɗinta a nan gurin da aka rubuta address. So da ka yi pasting a nan gurin, automatically wani lokacin za ka ga network ɗin ya fito, ya nuna maka ita wannan USDT ɗin da ka taɓa, ko kuma address ɗin da ya baka na wannan USDT ne. In Tron ne, za ka ga Tron ya fito, idan Ethereum ne, za ka ga ya fito, idan Solana ne. So in ba bai fito ba, dama zai gaya maka wannan network ne, kawai sai ka zo ka taɓa. Za ka ga na sa Tron a nan saboda TRC20 ne. So kawai sai ka zo ka taɓa max idan duka ne. Amma a nan gurin akwai charges, ko USDT nawa za ka tura, daga 10 zuwa sama ake tura, za su caje ka wani USDT. So bayan ka riga ka ga komai da komai ya yi maka, kawai sai ka taɓa withdraw. Za su tura maka wato a email ɗinka, za su tura maka security code da phone number ɗinka, sai ka je ka sa. Shi kenan, ka tura wa mutum. Da ka zo ka yi refreshing a nan gurin, za ka ga USDT ɗinka ta tafi gurinsa. Shikenan, sai ku yi magana da shi, sai ya turo maka naira ɗinka. So wannan bidiyo insha Allah zai taimaka waɗanda ba su san yadda ake yin transfer na USDT ba.
So ga yadda za su yi, musamman waɗanda suke so za su siyar da USDT ɗinsu ga waɗanda suka aminta da su. So ga yadda za ku yi ku tura musu. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.